Alamu guda biyar da za ka gane cewa ka faɗa cikin soyayyan wata, ko kuma wata ta faɗa cikin soyayyarka, ko kuma dai ke ki gane wani ya faɗa cikin soyayyarki. Abu na farko, ka kana son 'yan uwan wacce kake so sosai, har ma ya zamto 'yan uwanta suna iya cin arzikinka fiye da yadda na kusa da kai za su ci arzikinka. Abu na biyu, shiga damuwa da kasa haƙuri da shiga bincike cewa sai ka gano ko kin gano mene a lokacin da masoyinki ya ce akwai wani abu da yake so ku tattauna, ko kuma dai idan ya nuna miki cewa akwai wani abu a ƙasa, hankalinki ko hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba sai an yi wannan tattaunawar. Abu na uku, son jin labarin wacce kake so ko son jin sunanta. Da babu Hawwa'u a gabanka, baka damu ba in ka ji an kira sunanta, amma yanzu da kake son Hauwa, ko da akan hanya kake wucewa ka ji an ce Hauwa, sai ka ji wani raska ba da attention. Abu na huɗu, idan kuka ga mutum yana yawan rama ba tare da wani dalili ba, baya cin abinci, yana yawan zama shi kadai, to watakila ya tsundumu cikin wata soyayya ce da take bashi ciwon kai. Abu na biyar, fara'a da murmushi da bai ɓoyuwa lokacin ganin masoyiya. Ko ka so ka daure, ba za ka.